Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Daga Bakin Mai Ita. Shiri ne wanda na musamman muka yi tattaki wannan gidan talabijin na namu na AMD TV Hausa, inda muka yi tattaki wajen filin da ake gabatar da shirin nan na Izzar So, kuma muka yi kicibis ɗaya daga cikin jarumawan cikin Izzar So wadda kuka fi sani da Nana. Sai dai ga ta nan yanzu da kanta za ta gabatar da kanta, kuma za mu yi mata tambayoyi ɗaya zuwa biyu zuwa uku, sannan mu je ga kuma kan sauran jaruman. A Nana, barkanki da cikin shigowa cikin wannan gidan talabijin namu na AMD TV Hausa.
Barkan ku dai.
To Nana, ga mu a filin shirin Izzar So, duk da dai in ce shirye-shirye bai fara tafiya ba tukuna, amma ga kuna a location. Shin a yau fitowar da kuka yi, menene ɗauki hankalinki da kina ɗaya daga cikin mutanen da suka zo da wuri ga dukkan alamu? Ko kina azarbaɓi ko kina zumuɗin menene daga cikin wannan shiri naku da za ku je ɗauka yau?
Ba wani zumuɗi, kawai aiki za a fito, ya kamata kuma kowa ya hallara gurin aikin da wuri.
To abin da yake faruwa, mun ga a shirin da ya gabata cewar kin tattara ƙananan ma'aikata kamar kin yi zanga-zanga a waje. To kuma shirin sai ya tsaya a nan, wanda mun ji ra'ayoyin mutane cewar bai kamata a tsaya a nan ba. To ana so a ga me yasa na ta tara wannan ƙananan ma'aikatan. Menene kike tunanin zai faru kenan in har Umar Hashim aka ce bai dawo cikin ma'aikata ba?
Wannan kuma sai dai in ce ku ci gaba da biyo mu, sannan sai ku gani.
To yanzu mu jira yake nan, mu ma mu bi diddigi mu ga abin. To godiya muke Nana, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka.